Haram, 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 haram. Cuta haram yake in aka ma cuta, haram ne in ka yoƙe ta, haram ne in ka zalunta.
Kana police station ɗin naku ne? Eh, na zo. Ina waje. Okay.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
‘Yan mata, dama da kangare?
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa.
Taɓija. Ni rabon da ma na ganki ai at least an kai wata 4. Amma in ce dai ko lafiya.
Shi zai yi ma gudunmawa, ka ji kishi ka sha
A kai ma ka san ai tun da ka ganni a nan, ka san ba lafiya, ai nan gurin ba gurin zuwa na ba ne ba.
Haka ne. Amma me ke tafi da ke?
Na samu labarin cewa kes ɗin Sa'aima a hannunka yake.
Haram,
Sa'ima? Kin san shi ne?
Ai duk duniyan nan a yanzu ba ni da uban gidan da ya wuce shi.
To,
To don haka na zo ina buƙatar ka fito min da shi. Zan baka naira 200,000.
Sa'ima ba ƙaramin
Na ƙara maka 300.
300. Sa'ima.
Ka bar shi a 400 ka fito min da shi.
Sa'ima ɗin nan da ke tunani.
Yanzu dai na baka rabin miliyan. Ka je ka fito min da shi nake buƙata.
Rabin miliyan.
Confirm.
Wait, 2 minutes. I'm coming. I'm coming, just wait.
Kuɗi shegu ne. Na yadda babu abin da ba sa iya yi.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta. Haram, haram.
Sa'ima. Sa'ima.
Ina jin ka.
To kana ji ana kiran ka. Wai kai baka da wani suna sai Sa'ima ne?
To in suna na mutuwa ka kira ni mana.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Ka fito. Wata yarinya ce ta zo.
Wacce yarinya ce?
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa.
Ban sani ba. Ni da na riga na cika aiki na. Come out.
Shi zai yi ma gudunmawa, ka ji kishi ka sha
Mu je mana. Ko so kake ka ci gaba da zama a cikin gurin?
In kana min haka ka kusan rabuwa da ranka wallahi.
Za ka ɓata. Kai. A cikin gidan nan fa kake ko ka manta ne? Har yanzu. Wani ƙato da kai.
Haram, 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 haram.
Corona?
Na'am.
Lalle na yadda ke amintacciya ta ce. Kuma daga yau matsayinki ya ƙaru a zuciyata. Kuma kin yi min halacci. Ni ma ki saurari nawa halaccin. Dan ɗan halak ake waye rama.
Ina takalminka to?
Yana ciki ban musu kawai. Inda da iko canja kaina ma yanda na shiga nan da na canza. Mu ware kawai. Hukuma in karɓa.
To mu je mota ta.
Inda da iko in canja kaina ma da na canja. Amma next time. Ina kika aje mana motar?
Yanzu ba gashi ka fito ba, ga can na faka.
Ku kirawo shi ya zo nan dan ni ba na son tattaka zuwa can. A ku zauna, ku zauna, ku zauna. Ah, na ga dai kuna jin daɗin shan rufaidan nan.
Ai dole ne mu sha rufaida saboda murnar fitowarka.
Ah, Corona barin fara ta kanki. Babban jinjina a gare ki da kuma godiya ta musamman sakamakon jajircewa da kika yi Da dagewa da kika ga cewa na fito daga police station ba tare da nagode, nagode, Allah ya saka da alkhairi.
Sa'ai ma wannan ai ya zama dole ne, saboda duk duniyan nan ba ni da ubangida da ya wuce min kai. Kuma wannan haɗin kan ya samu ne daga wajen Ahmad Abdulsalam sannan tare da Nadabo.
A kuma ina gode muku, ina murna da irin gudunmawa da haɗin kai da kuka bayas na ganin na fito. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. To amma ku sani fa, yanzu aka fara wasan. Billahi lazi, in kuka ga mun bar wannan takun sakar, sai dai in Ojo ya bar duniya. Dan yanzu muka fara wasan, yanda yata ta tafi shi ma sai ya tafi wallahi. Kuma ba na fatan a saurara.
Kar ka manta, bari har wayannan ƙananan yanyan ɗin su ɗauka za su samu wani galaba a kanka. Amma fa ka san abu ɗaya, lokaci yayi da za mu canja gidan nan. Domin na ji su suna ƙananan maganganu akan wannan gidan. Ya kamata mu bar gidan nan.
Wannan gaskiya ka faɗa, saboda wancan gidan ma kan sa ido ya sa muka bar gidan. Kaga wannan gidan ma yanzu haka ma an sa mana ido, dole mu bar shi.
To amma wannan da kuka nuna mun, kun nuna mun ƙauna. To amma kamar yadda kuka faɗa, hakan za a yi. Wancan karin ma da muka bar gidan nan muka dawo. To wannan karin ma tunda kuna da buƙatar mu bar gidan nan, za mu bar sa. Corona.
Na'am.
Wancan karin ke kika kawo dillalin da ya sai wancan gidan. Yanzu ma ke za ki kawo wanda zai sai wannan.
To an gama.
Ni ban damu da tara gidaje ba, na fi so in tara su.
Yes!
Wanda kawai abin da nake buƙata in yi da su. Za a sai da wannan gidan, za mu koma hayi.
Hayi can?
Can.
Gaskiya ne.
Ai ba a banza zan koma can ba, a can ne ma zan fi ansa sunana sa'ai ma din.
Ga sha Rufaida.
To annabi. Kuna jin daɗin shan Rufaidan nan fa?
Ai sai da Rufaida ai. Duk inda aka motsa aka motso, idan aka sha Rufaida, Rufaida to an gama shi kenan. Ba yunwa ba ishirwa.
Ai ni in na sha Rufaida ƙwaya ɗaya, in ina jin yunwa ya gamsar da ni. In ƙoshi, shi dai ta shan ruwa a ranar. Ku ci gaba da shan walwala ku. Normal ɗinku. Ke kuma zan baki kuɗi ki basu.
To oga. Ba damuwa sa'ai ma. Allah ya ja nisan kwana.
Da yawa fa, ba kaɗan ba. Koya.
Kai fa mayan kuɗi ne.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta.
Ina ne gidan?
Iya sani na nan ne gidan, sai dai idan ba ta nan sai mu je ɗayan gidan.
A'a, ban gane mu je ɗayan gidan ba. Da wannan fa gida na biyar kenan muka je muna neman ta.
Duk gidajen da kika ga mun je duk gidansu ne.
To, ita kuma a haka tsarin ta yake?
Hello? Wace ce? Ya aka kika san muna neman ki duk wayoyinki a rabe kuma? Ita ce ta kira ni, ta san wai muna neman ta.
A'a, to ta yaya?
Wallahi ni ma shine ban sani ba.
Cabɗi.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Sannunku da zuwa.
Kai a damuwa.
Yawa sannu.
Tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma
Duk inda kuka je nema na, da zarar kun bar gurin ake kira na a waya a sanar da ni.
Gaskiya kin burge ni. Ko kuma in ce salonki ya burge ni. Domin wannan salo ne irin na kurege. Shi yasa za ki ga kafin a kama kurege ana mugun shan wahala.
Kamar yadda na fahimci sarrafa ƙwayar cutar corona ke da wahalar sha'ani, ke ma haka ke da wahalar sha'ani.
Ai ko ƙwayar cutar corona bata kai ni wahalar sha'ani ba, Hasina. Da zarar ka sa takunkumi, ka wanke hannunka, ka ba da tazara ga ɗan uwanka, sannan ka guji taɓa hannuwanka, kin ga ko ka yi maganin corona. Ni kuma ko takunkumi ba zai iya zama silar sarrafa ni ba.
Sanin hakan ne yasa muke neman ki ruwa a jallo domin mu gyara haram ta hanyar halak.
Ban fahimta ba.
Ki fahimtar da ita ta yadda za ta gane.
Kin ga corona?
Duk wannan faɗi tashi da muke yi fa akan abu ɗaya muke yi, mu je mu da mu je mu da akan abu ɗaya muke yi. Wannan abun kuma ba komai ba ne face kuɗi. Kin ga ko mu samu kuɗi ba mu da kwanciyar hankali ba daidai ba ne. Ba zai yiwu a ce talaka da yake gida ba shi da naira 50 na kanshi ya fi mu more duniya ba.
Kamar akwai ma'ana a cikin magana.
Kin ga corona, ni so nake mu kawo ƙarshen sa'aima da kuma ojo. Mu haɗa namu ƙungiya na zaratan mata. Kin ga duk wani abu da namiji zai yi, mu ma za mu iya yin shi. Kin ga ko za mu samu kuɗi mu fanta ma yanda muke so.
Ba abu ne na lokaci ɗaya ba. Jibi za mu zauna gidan Golden. Halartar ki taron shine zai nuna mana cewar eh lallai kin amince.
In kuma ba mu ganki ba, hakan shi zai tabbatar mana da cewa baki an shi tayin mu.
Zan yi tunani. Duk abin da na yanke za ku ji.
Haram, haram, haram.
Ka shigar da wannan da wannan abin nan offense zaka sa abin nan ɗinsa CBT ne, ka san ya ci kuɗin mutane. Monsa.
Monsa.
Morning. A je a kawo mun sa'ima.
Sa IPO ya fita da shi tun ɗazu. Bai dawo ba kuma har yanzu.
IPO?
Yes sir.
Ya fita da shi? Je ka kira mun IPO.
Okay sir.
Maza, je ka.
Akwai sauƙi a rayuwa.
Kuma in ka an yi lafiya kuwa?
Abu ne za mu ci. A kawo shi.
Allah sa lafiya.
Kawai kai za ka riƙe na. Ka haɗe na shi da naka.
Shi ma
Eh, da Koje.
Ya aka ce?
Da Aliyu.
Lafiya Ojo.
Ba na so ka je ko ina. Small. Nawaru. Ku cire mata abin da yake fuskanta. Mai ke wani kallon su. Bayan nan yangu yangu kenan. Ko ci a nesa ka ki babarai da ta na gawa ki ta riga ki zuwa.
To ai wannan gidan ya ishe mu ne da kai mu rayuwa. Ka kora wa'annan kawai mu rayuwa.
Ke da za ki rayuwar da ni wannan kike cewa in kora? Kin san wahalar da ne na tara su. Baki wani in kika sake min irin wannan maganar sai kin koma babu wani sassa na jikinki. Okay, me kike ta wani cewa sai kin haɗu da ni? Gashi an kai ki kin haɗu da ni. Me kike wani tan kai menene?
Jaka ta buɗe mai gida.
Raba da ita, me za ta yi? Ko me ta zo da shi mun girme ta. Me wannan?
Takardar ajiye aiki na ne, na ajiye aiki saboda kai. Ya kamata idan zaka kalle ni, ka dinga kallo na da murmushi, ba ka dinga kallo na da fuska kamar na shanu ba.
Ba zan taɓa yin murmushi ba, har sai na ga bayan sa'aima da kuma Goje Isa. Ba na buƙatar wasu kalamai wai ko don su ƙara min ƙarfin gwiwa. Iya wutar da take ruruwa a zuciyata ta ishe ni. Zan yi farautar su ne kamar zaki, kamar yacce zaki yake farauta a daji, har sai ya rage daga ni sai su a filin daga.
Kar kai farautar su kamar zaki, kamata yi ka farautar su kamar dila. Dila yana farauta kuma yana ankare da masu farautarsa. Shi kuma zaki isarsa ce take sa yake farauta, baya tunanin wata barazana. Garin haka zaki yake faɗa tarkon ƙananun ƙwari kuma su yi galaba a kansa. Kamar kai yanda yanzu kai ka faɗa tarkon abokinka Goje Isa. Abin da ya faru tsakaninka da Isa Goje shine misalin farautar zaki.
Lalamawu ɗan ba'ura.
Ba mutum.
Dala kenan ko?
Dar.
Ke, ni zan yi farauta kamar dala. Abubuwan da kika faɗa gaskiya ne, amma ke ba mai gaskiyar ba ce. Ban yadda da ke ba, kuma ba zan taɓa yadda da ke ba.
Kana buƙatar murmushi domin shi kwarjini ne ga maza, ado ga mata, lafiya ga tsofaffi, nishaɗi ga yara.
Ake wani zo ki ce wani yanayi wani an kiyaye murmushin. Kyan namiji a shekara kai murmushi sau uku.
Mai dabba ni hoto nake gani dala kala hotunan abubuwa me aka rubuta na ji tana ɗan sanda.
Allahu akbar. Na fatina mutumina ai a juya ka miƙo ta upside down.
Me kuma haka?
Ai a juya ka riƙe ta. Ka gafa. Haka kai mata.
Ai ba ka ga komai ba, ko da kai in ka ga rubutu sai ka zaci hoto ne. Haka wannan rubutu ne na ƙashushuwa ne Ramlat Sabitu da Hausa ba da Turanci ba. Na faɗa ba ka fahimta ba. Ni Ramlat Sabitu da Turanci aka rubuta nake fassara ma da Hausa. Na ajiye aikin ɗan sanda, ga sa'anninta nan, ga kwanan wata. Kaga an yi kaci wai gani kai rubutu gwara-gwara. Ka fita mana, akwai makarantar yaƙi da jahilci zan saka ka.
Sai godiya.
Eh, saboda abubuwa ba su yi a haka ba.
Sai godiya.
Ke tashi ki zuba ko su mayar da ke.
Ina Sa'ima?
Kayo cuta, haram yake in cuta.
Ina Sa'ima?
Sa'ima, ka sani sa tsohon criminal. So na tambaye shi ne, ya ce min akwai inda suke ɓoye kayan laifi. Sai na ɗauke shi muka tafi da shi domin in je na gane ma idanuna ra'ayin aini a ina suke ɓoye wannan kayan laifi. To sa unfortunate kuma mun je Sa'ima has escape.
What?
Yes, sir.
Escape. Ni kake gaya haka? Na farko, wa ka tambaya permission haka ɗauke shi ka fita da shi? And the secondly, ya yi escaped. Ba duka, ba ciwo, ba har jikinka. Ka zo kana gaya min cewa ya yi escape. Kalli idanuwana da kyau, ka san da wanda kake magana. Ina Sa'ima?
Yallaɓai, da na dawo station ma raina da raina.
Shut up! Inspector!
Sa! Musa!
A je a tambaye shi.
Ok, sir, tashi mu.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in ƙeta, haram ne ka zalunta.
Very stupid. There is something on the ground.
Sa.
Have a seat. Have a seat.
Okay, sir. Sa.
Wai wani gaskiya sakacin ka yayi yawa. Wai shin ta yaya za a ɗauki irin wani international criminal ɗin a fita da shi under your care? Ta yaya haka ta faru?
Sorry sir. Ni kaina ban san duk abin da ya faru ba sir. Ban da yanzu ma da ake gaya mu.
To hakan da ta faru yanzu na sa an ɗauke shi, za a je a tambaye shi.
Sorry sir. Okay. To sir, in ba damuwa da za ka bani dama da zan ina ganin zan ɗan yi mai hikima irin tamu ta 'yan sanda, wala Allah ƙila a fi samun bayanan da ake buƙata.
Ko da ka je da kanka, taurin kai gare shi babu irin maganganun da ban masa nan ba domin ya gaya min gaskiya, ya nuna sam escaping ya yi. To, na baka damar ka je ka same shi, ka mishi tambayoyi, ka ji abin da ake ci, wataƙila kai zai gaya maka gaskiya.
To okay sir, ina godiya sir. Thank you sir. Sir.
Any information you should let me know.
Yes sir.
Haram yake in kayo cuta, haram yake in aka ma cuta, haram ne in kayo ƙeta, haram ne in ka zalunta.
Ya isa, ya isa da Allah. Ku bani shi, ya isa haka. Ku bani shi zan yi magana. Taso. Ku taso, taso, ku sake shi, ku sake shi, ku sake shi kawai. Tashi, tashi, tashi.
Akwai sauƙi a rayuwa, akwai tsanani a rayuwa.
Tashi.
In ka tsinci kai a damuwa, tuna da ilahu ɗan uwa. Shi zai yi ma gudunmawa, in ka ji kishi ka sha ruwa.
Zo mu ci.
Haram, haram,
A ganin zauna nan.
Haram, haram, haram.
Sannu. Ka san me yasa na fito da kai? Abin da yasa na fito da kai, duk wannan abin da yake faruwa kai ka jawo kanka ba wani ba. Idan ba za ka iya mantawa ba, lokacin da za a je a kamo sun sa aima a gurin nan, Ojo aka ce mana yana wajen. Da muka je ba mu samu Ojo ba, muka samu Sa'aima. Ni ne Ojo waya saboda ina tare da shi, na ce ya bar gurin za a zo a kama shi, muka je muka samu Sa'aima. Ai ni ma ina tare da Ojo, amma ni ban yi irin abin da kai ba. Tuntuni ya kamata a ce ka gaya mana kana tare da Sa'aima. Wayannan abubuwan da kake gani mu kanmu muna sanar da wasu in wani abu ya taru, kuma in wani abu ya taso aka yi kulla kulla ma mu samu wani abu. Ka gaya min gaskiya abin nan yaya yake domin mu san yadda za a yi abin nan ya wuce a cikin nan. Ka san kes ka shiga ba ƙarami ba. Saboda haka me suka baka kuma nawa suka baka? Ka gaya min.
Maganar gaskiya 500,000 ta bani.
500,000. To ka san me za a yi yanzu? Ina so bayanin nan da kai min za mu koma ciki. Kai wa DCO wannan bayanin, kakka damu, shi ma yana tare da mu.
Da gaske?
Dan yanzu wannan ƙwarai kuwa, ai duk wannan wahala kai ka jawo kanka. Dan yanzu kasawa za a yi, kowa ya samu ka fita daga cikin wannan sabgar. Mu shiga ciki mu wa DCO bayani. Ka san shi ma muna tare da shi, duk wannan harkar tare muke. Kuskasa kuɗin za a yi, za ka fita daga cikin wannan amma ai laifinka ne. Kar ka damu, mu je. Sannu.
IPO. Yanzu ai ba matsayin IPO kake ba, a matsayin criminal kake, saboda kai maci amana ne. Da ba kai haka ba, da ba za ka shiga cikin wannan bala'in da wahalar da ka shiga ba. Yanzu abin da ya dace akan wannan, za mu zauna mu rubuta takarda sai mu tura ta can headquarter.
Yasa sa ani ina da shawara.
To me shawarar taka?
Ni ina ganin sa da za a bar shi gara ɗan rage masa mukami, ba a bar aikin kwata-kwata ba, domin barin shi yana da muhimmanci. Shi zai ba mu bayanan yadda za a yi mu nemo Sa'aima, ko kuma shi ya zauna a matsayin Sa'aima.
To ai wannan da ke ganin shi taurin kai gare shi, taurin kai gare shi, ba zai taɓa gaya maka gaskiyan yadda abu yake ba. Da ya faɗa shi zai zama haka. Da wani ai
Yes sir.
ba na tunanin za haka, saboda cin amana ne irin wannan. Bai kamata a ce ya ci gaba da zama ɗan sanda ba. To amma ba zan ƙi shawararka ba. Za mu samu DPO sai mu ji wace shawara zai ɗauka. Za a kore shi ne ko kuma za a rage mai mukamin a bar shi a haka?
Yes sir.
Saboda haka sai ku jira. Yanzu abin da ya fi dacewa a ɗauke shi a mai da shi cikin sel.
Yes sir.